Ya ba mu, ya sa mu wuce lokacin da ya kamata mu tsaya. Amma dai ina da sako guda ɗaya, amma dai saƙon ya shahi mu duka, ya shafi wasu mutane. Abu na farko dai shine mu yi addu'a ga Dr. Idris Bauchi, Allah yi masa mafita game da wannan yanayin da yake cikinsa da kuma yanayin da masoyansa ma gaba ɗaya suke a cikinsa. Mun gaya muku ba da jima ba, kun gani a bidiyo, jami'an tsaro sama da 200 sun je gidansa da niyyar su kama shi, ba su samu kama shi ba. To yanzu kuma ya je ya ɓoye. To yanzu jiya ko yau ne ma, yau dai ni ga an fitar da wata takarda cewa wai yana cikin wanted, ana biɗansa ruwa jallo. Kwamishinan 'yan sanda, an fitar da takarda ana biɗa ne ruwa jallo, amma ba a hidda takarda ana biɗan su Turji ruwa jallo ba, da su Ado Aleru, da su Gide, da su da su da su da su duka. Amma malami addini ana biɗa ta ruwa jallo. To muna masa addu'a Allah ya yi masa mafita game da wannan matsala, da shi da masoyansa wa'inda suke aka kaɗa cikin wannan damuwa, domin duk wani masoyinsa dole ji ba daɗi. Ba masoyinsa ba, duk masoyin sunna, masoyin tauhidi ba zai ji daɗi abubuwan da ke faruwa ba. Saboda muna masa addu'a, kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya fishe shi cikin wannan yanayi. Sannan shi ma gwamnan jiha da ƴan siyasan su ma muna musu addu'a. Wace addu'a muke musu? Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya ganar da su, Allah ya hutar da zukatansu, Allah ka sa su fahimci matsalar nan bata kai inda suka kai ta ba. Matsalar nan bata kai ga haka, kuma ba haka ya kamata su ɗauka ba. Matakin da suke ɗauka ba shine matakin da ya kamata su ɗauka ba. Muna musu addu'a Allah sa su gano hakan, Allah ya sa su gano hakan. A wannan yana ɗan nuna muna wasu abubuwa kamar haka. Lokacin da muke cewa matsalar tsaro kacokan yana ga hannun gwamnoni, sai ana ce mana a'a, ai gwamnoni, ɗan sanda ba sa ga hannunsu, sojoji ba sa ga hannunsu, wane ne ba sa ga hannunsu, ai duka suna federal na. To matsalar Bauchi ta nuna muna ba haka take ba. So ɗan sanda ko da da cewa aka yi ka ƙarƙashin federal suke, to rasmiyan ne, rasmiyan ne suke ƙarƙashin federal, amma fa ga haƙiƙani ƙarƙashin gwamna suke, suna wa gwamna abin da yake so ne. Haka alƙalai ƙarƙashin gwamna suke, suna wa gwamna abin da yake so. Domin abin da ya ke faruwa Bauchi ya karantar da mu wannan ƙarara, zahiri ya hito haka. Abin da gwamna ke so to shine kwamishinan ɗan sanda ke yi, shine darakta SS ke so ke yi, shine alƙalai suke yi. Duka wannan ya karantar da mu haka ga hili. Saboda duk gwamnan da ya sake hitowa yana ce muna wai jami'an tsaro ba karkashi ne suke ba, shi yasa matsalar tsaro ta mutuwa jiha ta yi, saboda zai ɗauki 'yan sa kai su za su kawo mai, ƙarya shi kai, munafiki Allah na, ƙarya shi kai. Jami'an tsaro duk karkashi ne suke, duk karkashi ne suke. Saboda abin da duk yake so shi za su yi mai. Don yanzu gashi nan ga gwamna abin da yake so a yi mai kuma an mai. Gashi nan sun zo su biɗa ba su gane ba, kuma sun zo su rufi da takarda suna biɗa ruwa jallo, suna biɗa fafal fafal. To ku kama, tunda kuna biɗa ku kama ma shi na suke ku. To abin da muke cewa, muna muku addu'a Allah subhanahu wataala ya ganar da ku cewa wannan ba ita ce mafita ba. Abin da an mafita shine in akwai wani abun da ya yi muku na laifi babba, to shine ku zo ku zauna a fahimce shi. In akwai ƙaramin laifi, kuma kuna da laifukanku, babu wani wanda bai da laifi, ina tabbata muku. Sannan kuma ba za ku iya canza ra'ayinsa ba, ba za ku iya canza masa matsayinsa ba, wallahi ba ku iyawa. Za ku kare mulkin ku yana nan akan ra'ayinsa. Wannan ra'ayinsa ko a abin da kuke cewa bai da uslubi, bai da kaza, ba ku canza mai uslubi, haka Allah ya uslubi ne, ba ku iya canza mai shi. Fahimtarsa ba ku iya canza masa, aƙidarsa ba ku iya canza masa. Ba ko kwamishinan 'yan sanda aka baka, ko aiki aka baka, kai ko shugaban ƙasa aka baka, ba za ka iya canza mai ba. Ba gwamna kake ba, wallahi ko Tinubu ka zama, za ka ci gaba da bari ne nan wanda yake ɗin nan, haka Allah ya yi shi. To tun da ko haka ne baka iyawa, to ka bar shi wanda yake nan. Illa dai kawai inda ya faɗi abin da ya amfanar da kai ka amfana da shi, inda ya faɗi wani abu ba shi da Allah, amma dai ba za ka iya canza masa ba. Sannan kuma yanzu shi na kake nema, ba mamaki nan gaba ka nemi wasu da yawa, ka nemi wasu da yawa ka ce duk a kamo su, tunda na tabbatar da akwai masoyansa da yawa a cikin Bauchi, suna nan kuma suna sakin bumabumai, kila suna zahin da ya wuce ma nashi. Saboda zaka ci gaba da kama su kuma su ma To ba can ba, ga wasu jihohi yana da masoya ko ina, ko na masallacin da nasa yana da masoya, ina cikin masoyansa. Koko akwai masoyansa? Ga wani na ya daga hannu ya ce shi ma na cikin masoyansa. Ga wani can shi ma, a ga wani can, ga wani can, a ga wani, ga wani. To ashe yana da masoya da yawa ko? To ba Najeriya ba, ba Najeriya ba, har ƙasashen waje zaka samu yana da masoya da yawa. Don na ga wasu suna sako ma bidiyoyi na cin mutunci wanda bai dace ba, ni ba na goyon bayan haka. Bidiyoyi na cin mutunci daga Ghana, wasu daga Faransa, wasu daga America ma suna sako bidiyoyi na cin mutunci ga shi wannan gwamna. Ba ma goyon bayan wani cin mutunci gare shi, amma muna kira ne cewa ya fahimci matsalar nan, da shi da na kusa gare shi su fahimci matsalar nan, ba a yadda suke son ta ba haka ya kamata su ɗauke ta ba. Sun yi wrong abin nan decision, matakin da suka ɗauka is wrong. A'a, matsayinka gwamna ne, kuma wa'annan Dr. Idris Bauchi da almajiransa da duk malaman nan suna ƙarƙashinka a constitution yadda aka faɗa. Amma a wajen Allah, Allah ɗaya san babba. A constitution kai babba, amma a wajen Allah, Allah ɗaya san babba. To ka yi amfani da wannan constitution da ya baka wannan damar, to ka yi amfani da shi, ka kira shi ku zo ku zauna a yi solving ɗin matsalar cikin kwana ɗaya. Ka zauna tsakaninka da shi an gama matsalar, an huta, ka huta, ya huta, sai ku zauna lafiya. Ina fata an gane wannan. Amma ne ka ce wancan zaka ci gaba da ɗauka, to gashi nan, ga hili ga mai doki, sai ku ci gaba da ɗauka. Amma dai na tabbatar zaka bar gwamnan kai na akan matsayi ne bai canzawa. Allah ka samu gani. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.